Assalamu alaikum warahmatullah. Cikin tafiyar rayuwa, duk inda kake, ka yi takardun zama. Ga mu nan mun zo zan mu je in yi takardun zamana. Ni nasihan da nake ba duka mai hita daga ƙasar shi, kar ka sake ka zamna ƙasar mutane baka da takardu. Inda son samu ne, kar ka ma yarda ka hita daga ƙasarka in baka da hanyar da ƙasar da zaka tayi zaka yi takardun zamanka, ko karatu, ko kasuwanci, ko harkan famille, duk dai menene ake. Ya zamanto a ce ƙasar da zaka tahi kana da cikakken takardunta. Yanzu ga mu nan za mu shiga cikin bureau. Idan mun hito na gaya muku lokaci nawa ya ɗauka, kuma me aka buƙace ni na takardana, kuma ya dai muka ƙare. Sai na hito kenan insha Allah. To mun gama da bureau na immigration na hijira, mun dawo gida. Abin da suka tabbatar mana da cewa shine sai mun tai wani bureau daban na a capital kin garin, can ne za mu yi takardu nawa. Amma abin da nake ƙara maimaitawa, mahimmancin yin takardun zama shine a wurin girmamawan da aka bamu da kuma officier kin da take aiki, police ce ta immigration, bayanin da ta yi mana na cewa ga hanyoyin da ya kamata duka mu bi don in cika takarduna na zama. Déjà ina da visa na shekara guda, amma muna so ne mu ga ya ne zan yi don mu yi renouveler shi ko kuma don in yi carte séjour permanent. Séjour kenan, iƙama kenan, takarda kenan na zama har zuwa bayan shekara nan. Daga nan ku diba ina da kusan wata 12. Shine nake ƙara maimaita muku 'yan uwa, don Allah da Annabi. Wanda ya hita shikenan ya huta. Amma duka wanda suke gida Nijar, kar wanda ya bar ƙasa ba tare da ya san da cewa zai hita ba ƙasa wanda zai iya takardu a ƙasan nan. Ina ƙara maimaitawa, kaman wannan abun kaman rayuwanka ne. Yin takardunka shine kariyar rayuwanka. Alhamdulillah kenan, amma zan ci gaba da aiki da séjour kina, iƙama na ko visa na na shekara guda nan. Mun je capital wani amma journée daban. Amma zan nuna muku hanya da muka bibiyo, ku sha kallo, ku gani kyan garin. Masha Allah. Ɗan Nijar duka da muka wahala cikin désert kin nan, ya kamata mu zo wannan garin don mu wanke huhunmu daga duka ƙuran nan da ta dame mu. Allah ya ƙara, Allah ya kawo mu ma gyara a ƙasashenmu. Amma kuma ƙarin da masu gyaran da suke a nan shine na cewa garin su gari ne tropical kenan, ruwa ake ta yi, kuma gari ne tsanwa shar. Sai ku sha kallo. Amma ga tsamiya, Zinder muke kiranta tsamiya. Ku diba wallahi ga ta nan tsaf tsaf, ba wani abu ba, kawai dubara ne aka yi aka yi mata. Ku diba yanda ake mutunta abu. Tsamiya ce yanzu ku diba yan an sa ta a butuli, an yi wata gashi nan tsamiya da har da yaji, da zaƙi da ɗan yaji yaji suna yin wannan. Kuma ga su nan tsamiya sai aka ƙara mata ɗan wasu abu ta yi gugugu, an ba ta valeur. Abu dai gashi nan na ci gaba cikin dai in mun fara kasuwanci zan mu ƙara buɗe duka wani abubuwan mu bayyana ma 'yan uwa. Da na ce muku kowane ɗan Nijar da muka gaji da ƙuran nan, ya kamata mu zo garin nan don mu wanke poumon kinmu, huhunmu kenan daga ƙuran nan da muka sha. Wallahi to ku diba gaskiya abun fa. Amma wallahi abu ne abun da ya shawa. Mu ma Allah ya sa mu kama mu shifka ƙasashenmu, duk da cewa su wannan nasu akwai ma nature a ciki, amma mu ma mu kama mu yi shifka a ƙasashenmu. Shifka amfani ce, ku diba ni'ima. Kun ga ni cikin dukkan motocin nan da kuke gani, ga su nan mutane da motocinsu masu kyau. Bari ku gani ni abun da ya burge ni a wurin nan. Wannan ƙaramin motar. Wallahi, ɗan ƙarama ga ta nan.